Rana. Shi sa kullum ka bauta wa Allah kana mai son Allah, kana mai girmama Allah, kana mai kwaɗayin rahaman Allah, kana mai jin tsoron azaban Allah. To wai idan ibada ta samu wannan guda huɗu, sai a kira ta da suna ibada. Tare da Allah ne ya ce ka yi fa, amma fa ko shi ya ce ka yi, in ka yi ba za a zana ba ma sai kana da sai da wannan rukunin. In aka rasa ɗaya daga ciki, ibadan ma ba ibada ba ce. To in an samu haka ta cika, ta zama ibada. Sai shuruɗu da malai ambata mana, shuruɗu qubulul ibada. Yanzu in an cika fayil ɗin an kai wa Allah, shi Allah ya karɓan ma ba zai karɓa ba sai ya binciki abu biyu. Bayan ka samu wannan duka hudun, shi Allah kuma baya karɓa sai da abu biyu. Abu na farko shine al-ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Shuruɗu qubulul ibada. Allah ce ba mu umurce su su bauta Allah ba, su sa hub, su sa ta'azim, su samu al-khawf, su samu ar-raja. Wai Allah ya ce ba mu ce su yi haka ba sai sun samu ikhlasi, kuma sai ya zama ni kadai suke nufi, ni kadai ne manufansu, ba daula ba, ba yawa ba, ba manya-manyan ake jingina manzan Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Shine ake kira da suna da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ke da wuya. Ikhlasi yana da wahala, amma mutaba'a ta fi shi wahala. Duk da amalul qulub suna da wuya, da yawa mukan shigaltu da amalul zahira mu manta da amalul batina, shine amalul qulub. Kaga wani sulukin sa masha Allah, amma ba mutaba'an saboda fadinta, saboda kuma shi shedan nan ne kadai ya iya shiga cikin zuciyanka ya hana ka ikhlasinka, amma tarkunan shi a wurin ba su da yawa irin nan wajen mutaba'a, saboda akwai inda bai shiga cikin zukatan nasu. To amma wurin mutaba'a, saboda shi kawan duniya ne, ko yanzu in aka kira ka da gida malam an yi fenti, an sa komai, ga tiles, ga AC, ga komai, ya ka gwada maka wani gida can kuma da ciyayi, aka ce ka zaɓi ɗaya, wanne za ka zaɓa? Ai hankali ga ka duba, ai ba sai an ce ba wannan ga ya condition ga komai, ai ba sai an ce ka zaɓa ba ma. Tun kafin aje ma za ka fara karkata kana yin na wannan ɗin, dan ma kar ma a ce a zaɓi wani. To shi yasa shi ɗan sai yake tsaya almutaba al-iktabi bi rasulul umma, koyi da shugaban al'umma. To mu ji abin da Allah ya faɗi cewa nan wurin sai da Allah ya wa kowa faɗa, ya ja kunnen mu: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, amrin Annabi Muhammad shine wannan da'awa. Wai masu sabawa wannan al'amarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ji tsoron yusibahum fitna, cewa musiba zai same su. Duk abin da ka sani ba Allah ba fitina ne. Ko me Allah ya baka in dai ba, ko me ka samu a duniya in dai ba Allah ya baka fitina ne. Ya baka wadata, ya baka shura, duka fitina ne. Kada ka ɗauki fitinan shine kafan mutum ya kare ko ya je ba shi da lafiya. A'a, wannan ma ba fitina ba ne. Idan mumini ne, ai wannan alkhairi ne a wurinsa. To amma fitina duka bai wuce ka rinka igtirari da kanka, ka yi karatu kaza, ka zauna kaza, a gabanka mutane da yawa suke tsayawa. Wannan shine mafi girman fitinan da Allah zai jarrace ka, ko da kana da awan salafiya. Da yawa akan taɓa zukatanmu a wannan. Ka diba ka ga mutane jingin gabanka, sai ka fasa kan, sai kanka ya fashi. Shi dan abin da yake so kenan. Shi yasa al-igtirar bil kasra, yawa, ruduwa da yawa yana daga cikin abin sai Allah zai fitini mutane da shi. Ya fitine su da inna wajadna aba'ana, haka muka samu ana yi. Ya fitine su da girma, wane ya daɗe, kamar yadda fitine mutanen farko da wannan. Ya fitine su da abin gaskiya ne, don me wane baya yi, don me wane baya yi. Ana ya zauna da Usaimi, ana ya zauna da Fauza, ana ya zauna da kaza, ana ya zauna da kaza, ana tare da su Albani ma, wurin Albani yayi karatu, haka yake ɗalibin Albani ne. Sai ya bai fahimci abin da kuka fahimta ba. Ɗalibin Albani yana daidai da ɗalibin manzon Allah? To ɗaliban manzon Allah nawa ne ba su fahimci manzon Allah ba? Shi zaka fara gane. Ɗaliban Annabi, kana batun ɗaliban Albani, ɗaliban wane ne, Ibn Baz, ɗaliban wane ne, ɗaliban wane ne. Ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su bi Annabi sallah, su yi komi, su yi komi. Allah ya ce ƙarya suke, ba su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah ya ce da Annabi kar ka ƙara sallah a wajensu, kar kuma ka yi wa kowa sallah a cikinsu in ya mutu, kada ka ce Allah ya gafarta masa. Allah ya jarraha su, suna raye kuma aka jarraha su, ana kallon su kuma Allah ya yi jarhin su. Shi sa dole ne a jarraha dukkanin majaruhi. Wannan addini ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu akai.
Da'awan kenan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa au nan ba shakki ba ne, a'a, biyu za a musu. Na farko fitina ya same su a duniya, kamar yadda in kun duba tafsirin Ibn Kasir da sauran tafasir. Sannan kuma au ɗin nan ba shakki ba ne, wa aqafi zaka ɗauke shi, wa yusibuhum, bayan Allah ya fitine su a duniya da girman su da yawan su da kazan su da duk abin da Allah ya fitine su da su na wadata, sannan kuma Allah zai hada su da azaba mai raɗaɗi a lahira. Allah ya kiyaye. To idan kuka ɗauki wannan shine sai mu je abin da kuka ce halin da'awan ke ga halin da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a Ghana da'awan salafiya kamar yadda kuka san haka take, da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamo da'awa ta karfen kafa. Karfen kafa, in aka sa maka ƙarfe a kafa to shikenan fa, sai dai haƙuri kawai, sai dai haƙuri. Amma hujumi ba zan ce ya fi na nan ba, da yake mu a garin da muke can kamar Abuja ne a Najeriya, muna hedikwata. Shi yasa akwai waɗanda ma suke yi wa kansu tasmiya su salafiyuna ne, a sa marakis markazu salafiya, a buɗe makarantu salafiyoyi. Ana kiran malamai a kullum, har Allah ya shagaltar da su a kanmu kawai. Yanzu ba su iya su furta baki ɗaya face sai maganan mu shine karatun har a tashi, kuma shi haka Allah yake ce. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah kada ka shagaltar da mu akan mu ma, balantana akan waɗansu, ka shagaltar da mu akan ka ya Allah. To lokacin da ba manufanka Allah ba, sai ya zama Allah ya shagaltar da kai akan wani abu daban, sai ka je ka yi ta. Shi yasa ina ga akwai Masjidul Furqan, shine kamar cibiya ta Ahlus Sunna a Accra. Mun san kuma Ahlus Sunna hizbiya, za mu kira su da sunansu, don haka annabi ya kira su kuma ya ce baya tare da su. Yasa wannan ba zai hana mu ce musu Ahlus Sunna ba, duk da mun san bil haƙiƙa ba su ne Ahlus Sunnan ba, amma tun da shi kanshi annabin haka ya kira su, sai kuma ya bayani ba ya ce amma ba su ba ne, to sai mu ma kira su haka, sai mu ce ba su ba ne, sai mu ce Ahlus Sunna amma ba sa kan daidai. Shi yasa farko ina zaune zango, ba zan tuna ba, inda ban manta ba, shekarun da ya dama ban haɗu da yan uwa ba, amma Allah subhanahu ta'ala ya sa na ya kaddari zama na Sudan, sai na fara fahimta da'awar salafiya tukuna. Dan nan kafin in tafi ina tare da su Malam Ja'far, 100% nake tare da Malam Ja'far da minhajinsa da komansa. Allah ya fi masa kurakuransa, masa rahama, domin shine haƙƙi gare mu ga dukkanin mumini. Gaskiya muna ga a duniya kuma ba mu san wani salafi ba wanda ya wuce Malam Ja'far. Haka na je muka zauna can, amma can sai muke fahimta ashe al'amarin da muka karanta nan da abin da muke fahimta ashe ba haka yake, abin ba haka ba ne. To gaskiya lokacin da na dawo sai abu ya fara ɗan sassakewa, sai nake ga yanzu abin da zan yi wa kaina, ni dai abin da zan iya shine in ɗauki shawarar manzo Allah, fa'tadil tilkal firaq, ka rabu da kowa, walau an ta'udda ala asal sai na rabu da kowa, ina kama gidana kawai, ildin baitak. Dan ni ina ga iya fitina kenan, ni ba harji ne fitina ba, wannan hujumin ya fi gwara ana yaki. Shi mai yaƙin ya san manufansa, kai ma da aka kashe ka san manufanka. Manufanka Allah, kun makatulan, kamar yadda malai ya gaya mana ji, kasance kai ne aka kashe, ba kai ka kashe ba. Gaskiya sai na zauna, sai ni nake ga ƙasan ba ta da daɗin zama nan Najeriya. Can lokacin sai kawai sai na wuce na yi gaba. Abinda nake so in ta sama Mauritania, don can na tabbatar da dan waɗanda muka haɗu da su, su da awon salafiyan 'yan Mauritania ne. Su suka bari cikin lakcocinsu da muhadarat da sauran, ba wai karatun jami'a ya bari muka an jami'a an yi, amma nan baka ba mu fahimci addinin ba, mu fahimci minhajin ba. Sai wasu daurat da ake yi waje, to nan ne maluman suke baje karatun, sai ka gan baka taɓa sanin komai ba. To ka yadda baka sani ba, sai wannan sai girman kai shedan ya jaka. In Allah ya maka ni'ima, in baka gode ba, sai Allah ya cire rigar ni'ima, kamar yadda ya ba mu labari wanda muka bashi ayoyin fansalaka ana wattaba hawahu, ya bi son zuciyansa, sai Allah subhanahu wataala ya cire masa wannan ne. Sai mu muka ce to bari mu cire wannan son zuciya da Allah ya zaba. Muna gode ma Allah, Allah ya tabbatar da mu akan haka. Gaskiya sai muka aje batun jami'a jami'a. Sai na ce to ni ma na so in dora, amma yanzu kawai ni halak, ni wannan daura duk inda za a yi shi zan bi.
Wani daura Algeria na ji na halarta salafiya yan uwa a Algeria, aka sake koma Mauritania na halarci Mauritania, sai na yi saura, sai na taso sai in zo Ghana in zo na in wuce. To sai ya zamo hali ya kama na yanzu. Yanzu a wancan lokacin ina gani ba da ne kaina ba, ni in kare kaina, ni din na gane, in yi ƙoƙari kada wani ya ja ni, shi ni nake iyawa kawai, ni din na gane. Ko ban taɓa fahimtar wai in samu na biyu ba, a'a, ni in mutu haka ni kaɗai a Najeriya ko a wani duk inda nake. Haka na zo nan da isko fitina, ni ba na cewa kala ba ruwana, ko ce maka zan yi kasan wani abu salafiyanci ba na cewa. Ni din ne dai da ka tambaye ni sai in ce maka as-salafi. Kana tambaya na zan ga maka salafi. Annan duk malamin da zai yi karatu a duniya ni bana zuwa in saurare shi, ban sauraron ka sam, don ba abin da nake so in samu a wurinka, don karatun ba naka ba ne, akwai ainihin mai abin kuma yayi bayani ya wuce. Shi yasa ko dai ka gaya min abin da ya faɗa in saurare ka, amma in za ka faɗi naka to dai Allah bai turo min kai ba, ni Allah bai turo min kai ba. Wannan shine abin da muka fahimta tun a wancan lokaci. Da na zo na zauna sai 'yan anguwan suka matsa, malam ka zo a sa karatun. Ce to ni ba zan iya wa'azi ba, amma kowa ya sa littafi. Wa'azi a dinga yi duk wata, na ce a'a, don ba a gane addini da wa'azi, ba a gane addini da wa'azi. Duk da kaga an shirya ƙungiyoyin wa'azuka, to da kaga malamai sun taru sun ce za a dinga wa'azi ko na sati-sati ko na wata-wata ba tare da an sa karatu ba, to ka ƙirga ran da aka fara, sai ka ce wata ƙungiya da bamu san sunanta ba ta faru daga rana kaza zuwa ƙarshe zaka san sunanta. Wannan ku riƙe wannan. Yasa da zaran kaga ana a taru gari kaza a yi wa'azi, to ka tabbatar da wannan hizbiyya ke, wani nau'i ne na tushe na hizbiyanci. Domin ko da kai ɗin baka fahimci komai ba akan tsakaninka da Allah kake, to su abin da suke so ku taru sai su zo wurinku, su dinga taimaka muku da kuɗi, su dinga taimaka muku da littafai, da dama ku so kuke a yawa, sai su sake ku daga yadda kuke zuwa ga yadda suke. Shi yasa kawai kun yi wa kanku tarko, kun ɗana kanku tarko, sai a kama ku a sauƙi. Shi yasa sai na ce har aka sanni da cewa ba wa'azi, sai aka sa man suna ba wa'azi, saboda ina ce masu wa'azi ba a gane addini, sai ana cewa malam ba wa'azi kenan. Sai yasa sunana na farko a gane malam ba wa'azi sai karatu. Eh, sharri kenan. Shi yasa sharri iri iri, malam ba wa'azi. Shikenan muka zo muka sa usulul salasa a hankali, sai aka samu na kusan suna ganewa, wasu su zo su ji me yake so ya yada wannan, a hakan su fahimta. Haka aka muka fara, haka muka fara biyu uku huɗu, muna nan biyu uku huɗu, mu yi saura haka nan ba ƙari har shekara. Dan a samu wani shi ma ya zo yana karatun dai, ko ya yadda nai ko bai yadda ba, mu dai za mu haka karatu, kuma salafiyanci za mu karantar da kai, don shine addini. Ba mu karantar da kai kafirci ko wani abin haka, wani haka. Haka Allah subhanahu ta'ala ya kaddara muka san. To sai suka nemi da kansu suka ce to tunda dai ba wa'azi su 'yan ƙungiya, to ka zo ka sa littafi a masallacinmu, saboda ɗalibai suna zuwa suna saurarowa, suna ce musu kaza, ana musu tambayoyi, sai suna ga ya kamata, kuma suka ga su suka ce eh to a zuwa sa karatu. Sai na ce shikenan, muka je masallacin muka sa karatu. To ba san abin yadda yake ba, su a fahimtar su wannan yana daga cikin abin da za su samo ni yasa duk ƙarshe kuma za a baka wani abu. Na ce a'a, mu ba haka muke, karatu muke. Da haka wani ju'uli wani abin nan za ku sa duk ƙarshe, wannan ku ajiye, ku yi wa kanku aiki da shi. A mu dai ni dai zan zo in yi karatu. Suka yi iyawansu a duniya na su bani wani abu, na ce ba na buƙata, karatu dai za mu yi. Sai muka ci gaba da karatu. Ina ga idan ban manta ba, abinda muka sani a ka'idan salaf, at-tauhidu awwalan. Shi yasa duk inda muka zo abinda za mu fara sa littafin tauhidi. Sa kawai tauhidi ne farko. In mutum ya gane Allah, to shi zai ba shi dama ya gane waye manzon Allah san sallah. Shine al-aqidatu wal minhaj. Aqidan shine ka fahimci Allah, minhajin kuma ka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Shine kuma at-tasfiya at-tarbiya. Muna karatu mutane suka fara ganewa, sai tanaqudat ya fara fitowa. To kafin su a hama, su dai masu karatun sun gane. Shi yasa to yanzu a dakatar da shi tun da yaƙi ya bi mu. Sai ya zo aka miti, ya ka ce a dakatar, sai wasu.